الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. To wannan Zaidu bawa ne da ruwaya ta tabbatar da waye Zaidu, amma Qur'ani bai tabbatar da waye Zaidu ba. Kawai Allah cewa ya faɗa ma qaza Zaidun minha. Zaidu kan wata mata ya aura, Zainab binti Jahsh, wadda ta zama ɗaya daga matan manzon Allah daga baya. Shi Zaidun bawa ne manzon Allah ya yanta, manzon Allah ya jawo shi cikin family din sai kwaftin ɗin shi a matsayin bawa. A al'adar Laraba kamar zuwa musulunci, duk wanda ya yanta bawa, to wannan bawan za a ci gaba da jingina shi da shi. Sai ya kiran shi ana mai tabanni, ana cewa Zaidu dan Muhammad. Har abin da ya kai na riwayai, har ya zaman manzo Allah ya umarci Zainab da ta aure Zaidu, ta yi wa manzo Allah da'a, amma ta aure Zaidu zama ya ƙiwa. Daga baya Zaidu ya sake ta. Kamun ya sake ta, yana kawo complaint ɗinta gidan manzon Allah, wurin manzon Allah. Manzon Allah na lallasa shi. Allah madaukin sarki ya ce yayin da Zaidu ya riga ya gama jin jiyar da daɗin shi, ma'ana raban shi ya ƙare kanta, suka rabu, ya sake ta, sai muka aura maka ita, zawwajnaka. Yaya ɗaura Allah auren Zaidu wa Zainab, ko kuma matar da ake faɗi wadda ba kama sunanta ba a Qur'ani, ya ɗaurin aurenta ya kasance? Wace ce ita? Ya ɗaura aurenta ya kasance da shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Ina aka ɗaura shi? Aka ɗaura shi ina? Qur'ani ya zo da bayanin zawwajnaka hada yayi kaifa zawwaja Allahu yau ya Allah ya ɗaura mai ita. To abin da muke nema a nan wurin, Aisha cewa ta da manzan Allah bai ɓoye wata aya bai faɗa ba, da wannan zai ɓoye, saboda za ta bayyanar da wani irin saɓani na al'ada, saboda ba a auren ƴar a jahiliya, ba ka auren matar da wanda ka ‘yanta ya saki. Allah ce sai muka ba da damar ka aure ta. Kaga wannan cikin wannan wurin ba ya iya hidduwa sai da riwaya ta hadisi, kamar da za mu zo gaba insha Allah. Bayani na gaba sai ma'ana ta ainihin lafazi da jumla. Shi ma Allah ya umarci annabi da wannan, shi ne wa huwa allazi anzala alayka alkitaba ainihin minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukhra mutashabihat fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. Ubangiji ta'ala ya ce shi Allah shi ne wanda ya saukar da littafi gare ka ya kai annabi. Huwa allazi anzala alayka alkitaba, shine alqur'ani mai girma. Minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab. Cikin Qur'ani akwai ayoyi wa'anda ake kira ayoyi yan kai tsaye, ba sa buƙatar sanya wani bayani da wani ƙarin bayani, su karin kansu sun gamsar da saƙon da suka zo, ko ba sharhi to za su sauƙaƙa a fahimta. Allah ya ce su ne kaso mai tsoka a cikin Alƙur'ani. Sauran su ne masu shubha, wa'anda wani zai iya buɗawa ya ce ga abin da suke nihi. Allah ya ce ainihin fabi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun, fabi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun, fabi ayyi hadithin hadithin. Sai wani ya buɗa sai ya ce maka ai fabi ayyi hadithin a nan wurin ana nihin da wani hadisi, da wani hadisi bayan ba'dahu. To wai shi hudun waye hu, waye hu nan wurin? Hudun ba'dahu yu'minun, fa bi ayyi hadithin ba'dahu yu'minun. To sai suka ce a can gaba za ka ce fa bi ayyi hadithin ba'da Allah wa ayatihi yu'minun. To Allah da ayatihi hadisin ne? Ai shi ba buƙata kake ai ma shani. Shi sanya ba wanda zai ɗauko ma shi ta aya, in ka kwantar da hankalinka, face sai ayar da ya kawo nan ne raddi gare shi. La ya'tunaka bi mathalin illa ji'naka bil haqqi wa ahsana tafsira. Ka kwantar da hankalinka akan aye, mahita na nan jikinta, ba inda za ku, wallahi ba inda za ku, aye mahita na nan. Saboda haka sai Allah yake cewa wa ukhar mutashabihat, sai ce wa'anda fi qulubihim zaygun, akwai karkata, akwai matsala cikin zukatunsu. To su ba abin da suke so sai su bi wannan, fayattabi'una ma tashabaha minhu, suna bin wanda ya shubha daga Qur'ani ba dan komai ba, ibtigha alfitna wa ibtigha ta'wil maf'ul li ajli. Wannan dalilin da yasa suke bin shubha dan neman ta da zannatsai fitina. A nan wuraren Alqur'ani ya ambaci fitina matsayi guda biyu: takan zo da kafirci, wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna dinu kulluhu lillah. Sannan tana zuwa da ma'anar fitina yadda muka santa, wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilayna turja'un. Saboda haka sai Allah ya ce waɗanda cikin su zukatansu suke da karkata, to suna bin wannan masu shubhai don neman tada da na tsaye ko neman su zama kafirai su kafirtar da jama'a, da neman tawili na Alƙur'ani su juya shi zuwa ga wata ma'ana. Babu wanda ya san zahirin abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi na ma'ana sai Allah maɗaukakin sarki, warasikhuna fil ilmi, da wa'anda suke kafuwa bisa ilimi. Wasu malamai suka ce illallah, wasu suka ce warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullum min inda rabbina. Wa'anda suke bisa ilimi, abin da Qur'ani ya zo da shi da hadisi ya bayani ko sunnan manzon Allah ta yi bayani, to su cewa suke mun yi imani da Alqur'ani gaba ɗayan shi daga Allah ne. Wannan ayoyi abin da Allah madaukakin sarki yake gwada mana alamomi ne da suke bayyana cewa za a samu karkatattu masu karkacewa, masu karkatarwa da sunan suke bisa gaskiya kuma da sunan riko da Alkur'ani, sai dai shi kaɗai, kamar yadda za mu ji nan gaba. Wannan ya nuna cewa dalilin wannan karkatai da ɗaukar ma'ana ba ita ba, tun annabi na raye da sahabbai, sadda ƙur'ani ke saukarwa, Allah ya saukar da umarni daban-daban a wurare don saboda a gane ƙur'ani ba ka iya fahimtar shi sai yadda annabi ya ce. Su larabawan 'yan abun wa'anda ƙur'ani ke sauka gabban tsariyan ɗanyen shi suna gabansu ake, manzo Allah yake faɗuwa ya su kamar ya suma, ya dawo kuma ya karanta wahayi yanzu aka saukar mai da shi gabansu, wa'anda wasu su ke ganin Jibril ya zo ga yanan amma da siffa ta mutane, kamar hadisin Jibril da muke da shi a Sahihu Muslim, hadisin Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ba ka da zaman lafiya, ba ka da kwanciyar hankali a musulunci sai ka samu fahimtar manzon Allah a Qur'ani, sai ka samu bayanin manzon Allah a Qur'ani, sannan kake da tokabo kai ma'abucin Qur'ani ne. Allah ya ce wa ati'u Allah war rasul la'allakum turhamun. Kuma ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabin Allah da'a, tabbas za ku samu jin kai na Allah. Idan an ce ayi wa Allah da'a, kowa zai ce mun fahimci Alqur'ani ake nihi abin da ya ce ayi. To wa ati'ur rasul, ku yi wa annabi da'a, shi ko me za mu fahimci ana nihi? Jama'a, tambaya nake, me za mu fahimci ana nihi in an ce ati'ullah, ku yi wa Allah da'a? Kuma ku dubi wani abu, sai Allah ya ce ati'ullah, sai bai ce war rasula ba, sai ce ati'ullah wa ati'ur rasula. Duk ya maimaita da'a saboda ta hito baro baro cewa duk abin da manzo Allah ya zo da shi shine abin da Qur'ani ya zo da shi. Haka Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce ya ku wanda suka yi imani, ku yi wa Allah da'a, ku yi wa annabi da'a, sai ya ce wa ulil amri minkum, da kuma ma'abuta al'amari daga cikin su. Sai ba a jingina wa ati'u ulil amri minkum. Kenan su ulil amri sai sun yi wa Allah da manzo da'a za mu musu da'a. Kenan jingina da'a ga Allah da jingina da'a ga manzon Allah, wanda yana nuna cewa duk wa ma atakumur rasulu fakhudhu wa ma nahakum anhu fantahu. Duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙa, duk abin da ya hana ku akai ku bari. To ina hanan manzon Allah yake duk cikin Qur'ani? Hani nashi ya ce a bakka ba. Jama'a, ana fahimtar wannan? Haka Allah madaukakin sarki yake faɗa a cikin Alƙur'ani ainihin a nan wannan ayo ul amri minkum, sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in, idan kun yi jayayya akan wani abu, kuna da ra'ayi kan shi, su kuma wa'annan suna da ra'ayi kan shi, tare da cewa Allah ya faɗa, an gane wannan, kuna kawo hujja a kai, ko cikin abin da yake kuna jayayya manzan Allah ya faɗa, ko wani abu na da'a da cin addinin musulunci, Allah ce to faruduhu ila Allah wa rasul, to ku maida shi ga Allah. Sai Allah ce war rasul. Yadda ya ce ati'u Allah wa ati'u rasul, haka sai ce faruduhu ila Allah, sai ce war rasul. Idan rigima ta balle tsakanin waɗanda suke fahimta hadisi cewa a yi aiki da shi da wanda suke ganin bai kamata a yi aiki da hadisi ba, to rigima ta balle.
Ina aka ce mu koma mu yi muƙabala kai? Farduhu ila Allah, ku maida ga Allah shine ni Qur'ani, ku jawo mu jawo. Sai kuma Allah ya ce war rasuli, ku maida zuwa ga manzan Allah. To shi kuma ya za a yi a maida ga manzan Allah? Ya za a yi a maida al'amarin da muka jayayya ga manzan Allah? Manzan Allah ya rasu bayana. To ni ina ganin cewa wanda yake inkarin hadisi kamar yana yi ne don saboda neman abinci, a ba in neman shari'a yake, shi ƙur'anin ya isa shari'a ya koro shi a zo a haɗe wurin hadisi, saboda babu abin da za ka ɗauka matsayin shi ne mai da al'amari zuwa ga manzan Allah in ba abin da manzan Allah ya faɗa ba.